Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, za ku ji cewa yayin da hukumar INEC ta tabbatar da ɗage zaɓen gwamnoni zuwa Asabar ta sama, al'umma da sauran 'yan siyasa na yin martani kan wannan mataki. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta yi gargaɗin cewar tana sane da wata kutungwila ta wasu mutane da ke shirin tayar da tarzoma bayan zaɓen gwamnoni. Haka kuma za ku ji cewa babbar magana wai an ce da makasau bawa. Wani ɗan sanda ya yi kukan cewar wani alkali ya sakar masa mata, ƙarshe kuma alkalin ya aure ta, ya kuma ce sai dai fa a hauri mun gafiya a faɗo a najaɓa. Wani matashi ya koka bisa yadda ya ce wani rikakken ɗan daba ya sare shi da adda da aka yi wa jiko da dafin kwaɗo, har ta kai sai da aka yanke masa hannu. Amma ya ce abin mamaki kotu ta sake shi. Kwamishinan shari'a na jihar Kano ya ce a kwantar da hankali, suna nan suna ƙoƙarin sake gurfanar da Alasan Doguwa a gaban kotu mai hurumi domin tabbatar da adalcin nan nawan nafsi bin nafsi idan har an same shi da laifi. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci. Sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa.